Sunana Karibullahi Abdulhamid na Madobi, kai tsaye nake tare da ku a nan hayin Kalebawa na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, inda hukumar Hisba ta jihar Kano shirye-shirye suka kammala na yadda za ta fasa dubban ɗaruruwan kwalaben giya, wanda hukumar jiya ta fitar da sanarwar cewar za ta yi wannan aiki a hayin Kalebawa. Kuma tuni jami'an hukumar Hisba sun cika wannan guri, wanda a daidai wannan lokaci jami'an tsaro ne da kuma motocin da aka ɗebo dubban ɗaruruwan kwalabe na giya da za a fasa a wannan hayi na Kalebawa a halin yanzu. Kamar kuma yadda kuke gani, ga ma'aikatan Hisba nan tare da rakiyar jami'an tsaro da jami'an Karota, suna yi wa waɗannan kwalabe rakiya domin tabbatar da cewar an kawo su inda ya dace domin gudanar da wannan aiki. Kuma kamar yadda kuke gani, ba za ka iya faɗar adadin kwalaban da ake tsammanin za a fasa ba har sai mun ji daga hukumomi na ita wannan hukuma, wanda nan kaɗan za su gabatar da jawabai. Kamar yadda nake gani, ga shugaban hukumar Hisba nan tare da rakiyar jami'ai, Sheikh Harun Ibn Sina kenan, wanda muke sa ran nan da kowane lokaci zai jagoranci wannan aiki a kuma wannan guri. Kamar da yadda ake gani, yanzu jami'an na Hisba da kuma waɗannan kwalaban giya suke isowa waɗannan guri, duk da kafin wannan lokaci da akwai jami'ai da suke dakon isowarsu. Kuma za mu ci gaba da kasancewa da ku a wannan lokaci domin ganin yadda za a ci gaba da juye tarin dubban ɗaruruwa na wannan kwalabe na giya. Kamar yadda aka sani, hukumar Hisba dai a jihar Kano, babban aikinta shine tabbatar da cewar an yi da'a da kuma yin ayyuka a tsari na addinin Musulunci. Kuma kai tsaye ga shugaban hukumar Hisba nan ya fito, Sheikh Harun Ibn Sina, a daidai wannan lokaci zai karɓi gaisuwa daga manyan baƙi da suke wannan wuri da kuma manyan jami'ai. Kamar yadda muka bayyana, wannan taro ana sa ran shi shugaban hukumar ta Hisba zai jagoranci wannan aiki a daidai wannan lokaci. To yadda take wakana kenan a wannan wuri a daidai wannan lokaci, kuna kasancewa.